Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 141. Sannu da zuwa ta yi mishi, shi kuma cike da nuna so da kula ya tambaye ta ina su Imran, Akil, Akila ba su dawo ba ne? Da mamakin cikin harshen Turanci ta ce, su Imran ban san inda suke ba, Akila kuma ta tafi school, amma ka kira min Imran ɗin a waya ya zo mana. Ko ina suka shige oho. Sai da ta yi maganar ya tuna Akil ya gaya mishi zai koma Madina sati mai zuwa. Ya shafa da zancen baki ɗaya sai da ta yi maganar su yanzu. To ya amsa mata da shi tare da ciro waya ya kira namban Imran. Bugu ɗaya ya ɗaga cikin girmamawa ya gaishe da abban nasa. Da fara'a sosai akan fuskar sai amsa tare da ce mishi, ina kake ne Imran? Abba, ina gidan Saif ne, lafiya? Nisa yayi kafin ya ce, Tom ka zo, Aminku na buƙatar ganin ka yanzu. Shiru ya ɗanya kafin ya ce, Abba, Jeli ce bata da lafiya, babu ta yadda za a yi na tafi na barta. Me ya same ta? Ya faɗa yana ɗan zaro idanu. Ita ma Amin zaro idanu waje sai tana kallon su tana jiran ta ji me ya faru. Yan kame kame ya fara yi musu. Daga nan Abban ya fahimci menene matsalar. Da haka sai ya ce zuwa yamma idan ta samu lafiya ya taho da ita. Da mamaki ya ce, Abba, Amin ba zai zama matsala da ita ba? Eh, babu komai, ka taho. Oke, ya amsa da shi. Katse kiran Abban ya tare da juya yana kallon ta yadda ta tsare shi da ido tana jiran ta ji menene. Amin ba ƙarya kyakkyawa ce. Ga ta fara tas mai ɗan ƙaramin jiki. Idan ka ganta ba za ka taɓa ba ta shekarunta ba, ba za ta taɓa cewa ita ta haifi Imran Akil ba. Amma za a iya cewa ita ta haifi Akila. Nan ma ba kowa ba ne zai yarda, dan ba ƙarya ta mori jiki. Me yake faruwa Abban Imran? Still da cikin harshen Turanci ta yi magana. Akwai ayar tambaya a nan, kenan ba ta jin Hausa ne ko kuma yaya ne? Ko dai dama ba su yi magana da Hausa ne before ta fara ciwo. Ɗanki fa ya angwance ne, idan an sami baby sai ki shirya zama kaka. Ya faɗa yana mai sakin ta ya nufi toilet. Da sauri ta sake shan gaban sa tana faɗa, ban gane ya angwance ba, yaushe ya aure kuma? Dan shafa kanta ya cikin zolaya ya ce, au, a bayanan da na yi miki jiya ban gaya miki sun yi aure ba ko? Da sauri ta gyaɗa mishi kai alamar eh. To dai Imran da Akil duk sun yi aure. Kai kai kai, a lallai Tom, waye suka aura ban sani ba. Kai tsaye ya gaya mata su waye ne matan nasu. Fuskar ta ɗauke da fara'a ta ce, Tom, ka kira su duk su kawo min matan nasu nan yau ɗin nan ba sai gobe ba. Su kawo min surukai na mu zauna. Jinjina mata kai yayi babu ko ɗigon alamar mamaki a fuskarsa, da alama dai jiya sun yi zama da ita ne. Toilet ya shiga, ita kuma ta fitar da mishi da kayan sawa tare da zama gefen bed tana jiran sai ya fito. Gidan Lion. Da misalin ƙarfe 4 na yamma suna zaune a gadin suna hira. Asif, Arif da Ramsha dukansu fuskokinsu ɗauke da murmushi. Da gani kasan suna jin daɗin kasancewa tare da juna. Sai hira suke yi. Arif ne ya ce da Ramsha, "Our queen, je ki ɗauki abincin Lion ki kai mishi ɗakin sa kin ji?" Zaro idanunta ta yi, ba ita kaɗai ba har da Asif, shi ma ya sha ruwan mamaki har sai da ya zaro idanu. Ya Arif, abincin ya Saif kuma? Ta yi magana tamkar za ta sa kuka. Shafa kanta ya cike da kula ya ce, eh sister, abincin shi, kada ki damu ba zai hana ki zuwa school ba. Na rana da dare kawai za ki rinka kai mishi. Da safe Mark zai kai ki school. Yau Asif yana barci, ni kuma ba zan iya tuƙi ba ne yasa Mark ya je ya ɗauko ki. Shi kuma Prof matarsa ba ta da lafiya, shine na ce ya zauna kusa da ita. To daga yanzu Mark ne zai rinka kai ki school. Tashi ki je ki kai mishi abincin da wuri. Tun da zan kin ga yi min message. Tun da amsa mishi da shi ta da miƙe a jiki ba ƙwari ta nufi cikin gida, kamar dai kullum ƙananan kaya ne a jikinta. Bayan tafiyar ta Asif ya dubi Arif ya ce, Arif, what's going on? Me yasa za ta kai wa Lion abinci? Wayarsa ya ɗauko ya fara latsa yana faɗin, bincike mana, bincike akan face ɗin nata Lion ɗin yake yi. Ai dama na gaya maka zai buƙace ta a kusa da shi, sai dai ba zai ce mata ga abin da yake yi ba ne. Kuma ka bi ta yanzu ka gani. Ka san me nake tunani? Girgiza kai alamar a'a. Idan ta je ɗakin zai rinƙa yawan ganin face ɗinta don aikinsa da aikin babanta. Ina mishi mummunar addu'a da ya faɗa tarko. Wallahi duk wanda ya kalli sister sai ya je na son ta. Shi ma kuma zai so ta insha Allah, mu zuba ido mu gani. Ina tunanin ma ni kam nan ba da jimawa ba hakan zai faru. Shiru Asif ya yi kafin ya ce, ni ma fa ina so in samu special time lokacin da yake cikin farin ciki na gaya mishi batun aure na, ya je ya nema mini auren heartbeat. Da sauri ya juyo da ash eyes ɗinsa zuwa kan Asif ɗin. Cikin sauri ya ce, amma Asif, yau ka sha wine ko? Wine kuma? Ya faɗa yana zaro idanu. Eh mana wine, yau idan ba wanda ya sha wine ba waye zai ce Lion ya je ya nema mishi aure? Wallahi na rantse ba zan yi kafara ba. Idan kai ganganci mishi magana ba zai kula ka ba. Idan kuma ka matsa ya kula ka ya je, to fa ka sani da kai da heartbeat har abada. Don kuwa izza da isa zai je ya nuna wa iyayenta, ko ma ya ce a ɗauko mishi iyayen nata a kawo su har nan. Idan hakan ta faru kuma heartbeat ɗin taka za ta daina son ka. Dan su a nan ƙasar ba su yarda a daina iyayensu ba. Suna bin umarnin iyayensu sosai. Ba za ta taɓa yarda tana ji tana gani Lion ya sanya a ɗauko iyayenta kamar wasu yaransa a kawo su gidan nan ba. Kuma ta yarda ta ci gaba da zama da kai. Gwara ka canza hanya don Lion kan ba zai je neman alfarma a baka aure ba. Yanzu fa na gama gaya maka. Wasu tambayoyi yake son yi wa Rimsha, amma saboda ya fi ƙarfin neman wani abu wajen wani, shine gara ta rinƙa zuwa kusa da shi tana kai mishi abinci daga motsinta da yanayinta har ya fahimci abubuwan da yake so. Na buɗe laptop ɗinsa jiya. Na rasa ina ya samo hotunan kusan gaba ɗaya family Uncle Hussein, har da mahaifin Prof na ga hotonsa a can. Ina ga fa babban al'amari ne kuma babban case ne ba kaɗan ba. Dan daga bayanan da na ga ya samu akwai rikici ba kaɗan ba. Nimshi ita kaɗai ce wadda take da kusanci da Uncle Hussein.
Kaga ko Prof bai da kusanci da shi sosai, shi yasa Lion ya zaɓe ta. Ba don haka ba Prof ma ya wadatar, amma Prof bai san komai game da Uncle ba. Kuma ba sai na sake gaya maka ba, ka san Lion ba zai tambayi Uncle Hussein wani abu dangane da binciken ba. Ita dai Ramsha ta hannunta zai samu biyan buƙatarsa. Mu dai namu idanu kawai. Ya kai ƙarshen magana tare da miƙa yana mai jin tausayin Asif ɗin, don kuwa ya san Lion ba zai je neman auren nan ba. Idan kuma suka matsa, to sai dai ya sa a tattaro mishi iyayen yarinyar a kawo. Su zo nan su karɓi sadakin 'yarsu, su kuma ba da auren a nan a ɗaura iya su kawai. Arif na tafiya Asif ɗin ya ciro wayarsa ya fara kiran Daɗin Ramsha. Bugu ɗaya ya katse ya kira shi. Yana ɗauka ya saka mishi kukan shagwaɓa. Daga ɗayan ɓangaren yana daga zaune saman sofa a fatin Asif ɗin na Washington, sanye da kayan barci masu kyau. Haba mana ɗan auta, waye ya taɓa mana kai kuma da kake kuka? Shagwaɓa fuska ya "Uncle, ni wallahi kai ka zo Najeriya mu je neman auren Heartbeat ba zan taɓa yarda ba. Lion ba zai nema min aurenta ba. Kuma ni aure nake so na yi da wuri, don haka kawai ka zo Najeriya gobe mu je wajen abbanta." To shikenan, yanzu dai a daina yi min kuka, ba dai auren Akila ba ce? To ka kwantar da hankalinka, Akila taka ce, ba sai na zo Najeriya ba. Ni kaina ina da damar aura maka ita, amma sai na gaya wa baban nata duk da nake da daman. Yanzu dai duk ranar da ka shirya zuwa ganin abban nata, idan ka je ka kira ni a waya ka haɗa mu, zan yi magana da shi. Dole ma ai a baka Heartbeat ɗinka. Idan ba haka ba mu hana kowa kwanciyar hankali, mu takura wa kowa. Ya kai ƙarshen magana cikin zolaya. Dan murmushi ya sake yana soke nan ya ajiye zuciya, sai yanzu ya ji daɗi a ransa, shi yasa yake ƙaunar Uncle Hussein ɗinsa. Duk yadda zai biya faranta mishi rai ya sani, yana kula da shi ba ɗan kaɗan ba. Shikenan Uncle, zan je wajen abban nata gobe insha Allah. Okay Daɗin Ramsha ya amsa mishi da shi. Daga nan suka shiga hirar duniya abinsu da kuma kewar juna, yana yi na ƙara wa Asif ɗin karatu. A ɓangaren Ramsha kuwa, kicin ta nufa, hannunta ta wanke kafin ta ɗauki abincin. Ga mamakin ta yau da ta ce wa Mark sannu ya ce mata okay. Tambayar kanta ta yi ko dan ta jima bata shigo kicin ɗin ba ne yasa ya amsa mata yau. Oho mishi, mutum kamar wani aljani, daga shi har ogan nasa. Kamar yadda ake faffasu, yau ka gansu fari, gobe kuma baki. Sai ma ka rasa gane ina alƙiblarsu ya dosa dan baƙin hali. Duk wannan masifa fa a cikin zuciyarta take yin shi. Wucewa ta yi zuwa bedroom ɗin Lion, a bakin ƙofa ta tsaya ta yi sallama, can ƙasa ƙasa da ta kasa kunne ta je amsa kamar baya son buɗe baki ya magana. Kusa kai ciki ta yi tana mai jin ƙirjinta na bugun uku uku. A inda ta saba ajiye mishi a nan ta nufa ta ajiye tare da zama. Ta wutse idanunta sai ya kalle ta. Yau da yadda zamanta a wajen bai fi minti 5 ba sai gashi ya miƙe ya nufo ta. Gefenta ya zauna inda ya saba zama kenan. Cike da kasada da tsoro ta ce mishi "Good evening." Bai amsa ba amma dai ya gyaɗa mata kai. Da yake tana duƙe ba kallonsa take yi ba sai bata san yayi hakan ba. Abinci ta fara zuba mishi kamar da yadda ta saba. Bayan ta kammala ta tura mishi gabansa. Spoon ya ɗauka ya fara ci. Shiru ta zauna tana ɗan satar kallon kyawawan fararen kafafunsa da ya lanƙwashe su don yin zaman cin abinci ta sunna. Can ƙasa ƙasa kamar a mafarki muryarsa ta doki kunnenta akan ta miƙo mishi wayarsa da laptop. Okay ta amsa tare da miƙewa. Tana miƙe ya ɗago idanunsa ya bi ta da kallo. Ɗauko laptop ɗin ta yi tare da wayar. Har lokacin bai kawar da kallonsa a kanta ba. Zubawa face ɗinta idanu yana son ya ga action ɗin da za ta ɗauka lokacin da za ta kalli home screen da laptop ɗin. Aiko saura kaɗan ta saki laptop ɗin ya faɗi ƙasa ya tarwatsa lokacin da idanunta suka sauka akan screen ɗin. Ta sha ruwan mamaki sosai ganin wata kyakkyawar farar baturiya mai kama da daɗinta sak babu maraba. Ba dan ta ganta da gashi ba ma sai ta ce wannan dadinta ne. Sun yi kama sosai. Tsayuwa ta yi tana kallon matar, ta manta ma da shi ya aike ta. Ta mance ma da ɗakinsa take. Gashi dai matar ba babba ba ce bare ta ce ko 'yar dadinta ne ko wani abu. A yadda take ganin matar ba za ta wuce 28 years ba. Da alama ma budurwa ce. Tariyar fuskar 'yan uwan dadinta da ta sani gaba ɗaya ta fara a cikin kwakwalwarta. Duk wanda ta tuno sai ta ga baya kama da wannan mata sosai sai dadinta. Ba don wannan mata ta fi Jahan shekaru ba, da sai ta ce Jahan ce, don kuwa babu maraba. Ganin wannan ta shiga duniyar tunani ba za ta kawo mishi laptop ɗin ba ne, yasa ya yi mata gyaran murya ta da ɗauke kallonsa daga kanta. A hanzarce ta ɗago tana kallonsa, jikinta duk ya mutu. Da sauri ta ƙaraso wajen nasa tare da zama kafin ta miƙa mishi laptop ɗin. Hannu ya sa zai karɓa, hannunsa ya goga na juna. Cikin sauri ta sake mishi don wani irin shock da ta ji. Shi ko a jikinsa ya karɓa ya ajiye a gefensa wajen da ya saba ajiyewa. Ƙasa ƙasa ya ce ta bashi ruwa, a hanzarce ta zuba ta miƙa mishi. Still ya zo karɓa hannayensu ya sake haɗuwa. Cikin sauri ya ta sakar mishi cup ɗin, shi kuma bai kai ga riƙewa da kyau ba. Ruwan gaba ɗaya ya zube mishi a saman cinyarsa. A hankali ya ɗago da idanunsa ya sauke akan fuskanta don ya ga wai meye matsalar yarinyar ne. Dan hannunsa ya taɓa na juna take haukace mishi haka. Daidai lokacin da ya ɗago idanu, ita ma ta ɗago nata don ta kalli wani irin action ne akan fuskansa na zubar mishi da ruwan. Yau a karo na biyu suka kalli juna cikin ido. Da sauri ta yi ƙasa da kanta. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce da ita ta miƙo mishi hannunta bari ya gani. A razane ta ɗago kanta, nan take idanunta suka cika da hawaye. Addu'a take Allah ya sa ba wani hukunci zai yi wa hannun nata ba dan ta zuba mishi ruwa a jiki. Shi kam tambayar kansa yake, wai me matsalar yarinyar? Daga ya ce ta bashi hannu har ta fara hawaye.
Daga hannunta ya taɓa nashi ta zubar mishi da ruwa a jiki. Ba dan akwai abin da yake son sani a tattare da ita ba, ai da ya bata hukunci. Yarinya kamar bata da lafiya. Jikinta har ya fara rawa ta miƙo mishi hannun nata tare da rintsa idanu. Nan take hawayen da suka cika mata idanu suka gangaro. Kallon sekon 5 ya yi wa hannun nata kafin ya kai nashi hannun ya kama nata. Waro idanun nata waje ta yi, jujjuya hannun nata yayi kamar mai neman wani abu. Ga yatsun nata zara-zara da su sak irin na Arif. Ya ɗan yi mamakin ganin irin yatsun Arif a tare da ita, amma bai wani damu ba, dan ba yadda Allah baya halittar bawa. Shi dai ya riƙe hannunta ne dan ya ga wai me matsalar ta, dan hannunta ya taɓa nashi har take yi mishi ɓarna. Baya son hukunta ta, dan haka baya son ta yi mishi ɓarna ta ɓata mishi rai. Almost second 30 yana riƙe da hannun nata yana jujjuyawa kafin daga bisani ya sake ta tare da maido da kallonsa zuwa saman fuskanta. Da sauri ta yi ƙasa da idanunta. "Dama ganganci yasa kike yi min ba daidai ba?" Shine abin da ya faɗa. Girgiza mishi kai ta yi har lokacin tana hawaye. "To me matsalar ki dan hannunki ya taɓa nawa zaki zuba min ruwa a jiki?" "Babu komai," ta bashi amsa. Shiru yayi, daga nan bai sake magana ba, sai ma miƙiya da yayi ya nufi dressing room dan ya canza kayan jikinsa. Tana zaune a wajen har ya fito. A hankali tamkar baya son motsa bakinsa ya furta ta kwashe kayan abincin ta fitar ta dawo ta gyara mishi gado da kuma ɗakin baki ɗaya. Dan zaro idanu cike da mamaki ta yi. Ita da ko yadda ake gyaran ma bata iya ba, ga komai na ɗakinsa sai an bi su daki-daki. Idan ka yi mishi kuskure ɗaya ka shiga uku, amma ya za ta yi, ai dole yau ta zo ta zage dantse ta yi mishi. A zace ta kwashi komai ta fitar, shi kuma saman sofa ya koma ya zauna tare da jawo laptop ɗinsa. Zarginsa ya tabbata gaskiya, tun daga irin kallon da ya ga Ramsha tana yi wa wannan matan. To wace ce wai? Bai taɓa ɗaga idanu ya ƙare wa daɗin ta kallo ba. Idan suna shirme shi da Asif lokacin da Asif ɗin yake Washington, sai dai ya kunna yana jin su yana wani abun, ba zama yake yana ƙarewa fuskan su kallo ba. Amma duk da haka ya fahimci wannan mata tana kama da daɗin Ramsha ɗin sosai. Shi yasa ya yi wa Ramsha hakan din ya tabbatar. Dole daɗin Ramsha yana da relationship da wannan matar. Ci gaba da aikin sa yayi, hoton daɗin Jeli ya fito yana bincike a kansa da kuma yaushe ne suka rabu da daɗin Ramsha ɗin. Dan yanzu case ɗin daɗin Ramsha yake da waɗanda suka zauna da shi kafin ya rabu da familinsa. Dan yana son gane ainihin me ya raba su har haka. Kuma kun san daɗin Jeli ya zauna da daɗin Ramshan kafin daga baya su rabu. Ita kuma bayan ta fitar da kayan abinci, dawowa ta yi don ta yi aikin da ya saka ta, gadonsa ta fara nufa. Abin dariya abin tausayi, girman gadon ma ta fara tsayawa tana karewa kallo. Yanzu ita ta ina za ta fara shimfiɗa wannan gadon? Ta tambayi kanta. Muryarsa ta ya doki dodon kunnenta inda yake ce mata ta ɗauko wani sabon bedsheet ɗin daga dressing room nasa, sai ta cire na saman gadon ta shimfiɗa sabon. Okay ta amsa da shi tare da nufar room ɗin. Ba ƙaramar 'yar kallo ta zama ba lokacin da ta shiga cikin room ɗin, don ma bata ga na Washington ba, wannan ai kaɗan ne. Da ƙyar ta iya gano wajen set na bedsheet, babu ƙaramin bedsheet ko ɗaya a wajen, duka manya-manya ne. Da ƙyar ta iya ciro wani ƙato launin milk color, yana cikin jakarsa mai kyau. Ko da ta ciro shi ta kasa ɗauka, ya fi ƙarfinta. Yanzu aƙalla ta ɗauki 20 minutes a cikin dressing room ɗin nan tun daga shigowar ta zuwa yanzu. Ta rasa ta yadda za ta ɗauki duvet ɗin nan don ya fi ƙarfinta. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar jan shi ƙasa zuwa bakin gadon, sai ta buɗe ta fito da su ɗaiɗai. Haka kuwa ta yi, yana zaune ya ganta sai faman jan abu take kamar mai jawo akuya. Ko sannu bai ce mata ba har bakin gadon ta kawo. Sannan ta buɗe zip ɗin jakar ta fara ƙoƙarin fito da ƙananan irin su rigar pillowcase da sauransu. Ba dan tana da tsawo ba, da layin ya ce shekarunta 11 a duniya, ga rashin ƙarfi. Sai da ta ciro pillowcase ɗin gaba ɗaya sai ta tuna kuma bata cire bedsheet ɗin da ke saman gadon ba. Bayar da su cikin jakar ta yi tare da fara ƙoƙarin cire wannan ƙaton bargonsa da ke saman gadon. Irin wa'innan bargon ne wanda idan mutum ya shige ciki ba ma za a taɓa zaton yana ciki ba. Duka iya ƙarfinta ta sa za ta ja bargon, ai kuwa sai ga ta a saman gadon baki ɗayanta, don kuwa bargon ya ƙi jawowa, yana da girma. Sautin dariya ta ji daga bayanta. Ko da bata ɗago ba ta san Asif ne. Shi ko layan kamar babu shi a ɗakin, aikinsa kawai yake yi. Ba ƙaramin dariya ta ba Asif ba, bare ma yadda bargon ya rinjaye ta ta faɗa saman gadon. Ramsha ba ƙarfi sam. Ƙarasuwa wajen ta yayi yana dariya, cikin zolaya ya ce, "Ki zo na ara miki ƙarfi na, 'yar firitu." Da ƙyar ta iya miƙe a shagwaɓe ta ce, "Allah ya Asif, bana so, ai ina da ƙarfi, bari kuma ka gani sai na cire bargon nan." Sake ta karkarewa ta yi wajen jawo bargon nan ta sauke shi ƙasa. A karo na biyu ma sai ga ta a saman gadon. Bushiya da dariyar zolaya ya har sai da ya sanya layin ɗagowa ya kalle su. Wayarsa ya ciro yana faɗin, "Oya sake gwada ɗagawa, bari na yi miki bidiyo. Zan ajiye tarihi ne. Idan kin yi aure kin haihu zan nuna wa yaranki. In ce musu momin su raguwa ce ta ƙarshe, baban su kuma jarumi ne na ƙarshe. Sannan uncle nasu Asif ma jarumi ne." Ya kai ƙarshen magana yana dariya. Kumbura kuma ta yi a shagwaɓe. "Ya Asif, na ce maka bana so ko?" Ta yi maganar kamar za ta saka kuka. "Oh oh oh, our queen, ba sai kin yi min kuka ba. Bari na sauke miki, kin ji ko 'yar system mu?" Ya kai ƙarshen maganar tare da sanya hannunsa duka biyu ya ɗauki bargon. Bin shi da kallo tai tana mamakin wannan uban nauyin duka ya ɗauka. Saman sofa kusa da layin ɗin ya ajiye bargon. Tare da dawowa ya taya ta cire bedsheet ɗin, ya kuma fito mata da wadda ta ɗauko daga cikin jakar ya ɗora mata a saman gadon yana faɗin, "Tom, na gama aiki na." Murmushi ta sakar mishi tana faɗin, "Ya Asif, ni ma fa zan fara koyan training dan na yi ƙarfi kamar kai."
Nufar Lion yayi yana faɗin, "Tom, shikenan, nan ba da jimawa zaki fara koya." Okay ta amsa mishi da shi tare da juya ta fara ƙoƙarin warware ƙaramin bedsheet ɗin dan ta shimfiɗa. Abin dariya, sai haɗa zufa take yi, ta kasa shimfiɗa gadon da kyau. Sai ta jawo nan ta ga can ya ɓaci, kamar za ta saka ihu. Shi kuma Asif ya koma kusa da Lion ya zauna, hankalinsa na kan wayarsa yana chatting da Heartbeat. Baya kallon ta bare ya zo ya taimaka mata. Ta zagaye gadon nan ya fi sau 10 ta kasa shimfiɗa bedsheet ɗin. Da ƙarshe dai ta saman gadon ta fara bi na kafafunta sun gaji da zagayawa ta nan ta koma zagayowa ta nan. Ga gadon da girma. A wannan hali Arif ya shigo ya same ta, ba ƙaramin dariya ta bashi ba, sai haɗa zufa take yi. Dawo da kallon sa kansu Lion yayi, aikin gaban su kawai suke kamar ba su san da ita a ɗakin ba. Karasuwa yayi ya zo ya sanya hannu suka fara yi bibbiyu. Sai murmushi yake yi mata, duk ta firgice kamar wadda ta wuni tana tikar aiki. Bayan sun shimfiɗa ƙaramin bedsheet ɗin, sai ya ɗauko mata duvet ɗin ya gyara shi da kyau kafin ya shimfiɗa. Dan ya san ba za ta iya shimfiɗawa ba. Ya yi mata girma, ba ƙaramin kyau gadon ya yi ba. Ba a taɓa shimfiɗawa gadon bedsheet milk color ba sai yau. Kullum daga fari sai sky blue mai haske. Bambancinsa da farin kaɗan ne. Ita ta jera mishi ƙananan pillows da ke zuwa da bedsheet ɗin. Su kam ta iya jera su ba kaɗan ba. Da ta kammala za ta fita waje, sai kuma ta tuna ai bata sanya musu turare air freshener ba. Ta san halinsa yanzu, duk kamshin da ke karaɗe da ko'ina a cikin ɗakin zai iya cewa bai yi mishi ba. Dressing room ɗinsa ta koma, turaruka kala-kala ta samu. Wasu ma da alama bai sanya kamshin su yake ba. Ya dai san an sayo mishi ya zube su a wajen. Kuma kullum air freshener ɗaya yake amfani da shi don ya fi son kamshin sa. Bai taɓa gwada sauran ya ji ya suke ba. Tunda wancan ta yi mishi shi kenan. Dubawa ta fara yi don ita bata ma san da wanne yake amfani ba. Ɗaya bayan ɗaya ta ringa ɗauka tana buɗewa ta ji kamshin ya yake. Dukansu suna da daɗi. Nutsawa ta yi ta zaɓa mishi daidai da ra'ayinta, wanda ya kwanta mata a rai ta kuma ji daɗin ƙamshinsa. Cikin zumuɗi ta ɗauke shi ta fito cikin ɗaki, lungu da saƙo ta fara bi tana fesa. Kusan a tare dukan triplet ɗin suka ɗago kansu jin da daɗin ƙamshin da ya doki hancinsu. Asif da Arif kallon ta suke yi. Shi kuma Lion kallon air freshener hannunta yake yi, ƙamshin ya ƙayatar da su ba kaɗan ba, har wani limshe idanu Lion yake yi. Tsaf ta gama fesa musu tare da mayarwa ta fito za ta nufi waje. Arif ya kira ta akan ta zo ta zauna su yi hira. Okay ta amsa da shi tare da dawowa ta zauna kusa da shi. Cikin zolaya ya ce, "Sister, yau kin canza a ɗakin mu kalar ƙamshin sa." Za ta yi magana Brady ya shigo yana wani haushi. Daga gani wani abin ya je ya aikata. A guje ya nufi jikin Lion. Hayewa ta yi tare da sauke bindinsa a saman laptop ɗin da yake aiki. Dan matsar da laptop ɗin gefe ya tare da runguma Brady da kyau. Ƙasa ƙasa ya ce mishi, "Ina ya je tun ɗazun?" Haushi ya kamar mai ba da amsar inda ya je. Baki ta saki tana kallon ikon Allah. Lion baya magana amma kuma har da tambayar Brady ina ya je. Ba ƙaramin burge ta kuma suka yi ba. Hakan ya tabbatar mata da ba son wasa Lion yake yi wa karen nan nasa ba. Yar karar laptop ɗinsa ta yi, gaba ɗaya su suka kai kallon su kan laptop ɗin. A zafafe ta miƙe tsaye tana ambata sunan mominta, don kuwa hoton mominta ne ya bayyana akan screen ɗin. Da alama browsing yake Brady ya shigo. Bata gama buɗewa ba ya kawo da laptop ɗin ya runguma Brady ɗin. Shine yanzu ta buɗe ya sa laptop ɗin ƙara alamar ya gama. Binta da kallo dukansu suka yi banda Lion, dan shi kamar bai san da ita a wajen ba. Shi ma Brady har da wani juya da sauri na kallon ta dan tsabar gurma. "Is she your mom?" Cewar Arif. Gyaɗa mishi kai ta yi alamar eh. Hannu ya kai ɗauko laptop ɗin tare da matso mata da shi gabanta da kyau don ta gani. Tabbas mominta ne, sanye take da lace milk color, ta sha kyau, tana zaune a cikin falon su na gidansu da ke Abuja. Ko a ina ya samo hoton oho mishi. Gashi dai a gidansu na Abuja ne nan. Mika masa hannu Lion ya akan su bashi laptop ɗin shi. Ba musu suka mika mishi. Can ƙasa ƙasa yayi wa Brady magana akan ya sauka mishi a jiki, bari ya ci gaba da aikin da yake. Kin sauka yayi kamar bai ji ba. Fita harkar sa ya ci gaba da aikin sa don bashi da lokaci. Haka suka zauna ita da Arif suna hira ƙasa ƙasa. Lion yana aiki. Asif yana latsa waya har aka kira sallar magriba. Kusa a tare su ukun suka miƙe, ita kuma bata tashi ba. Tana jiran su fita tukuna don kada ta yi ta karo da su. Har cikin ransa Lion ya ji daɗin ganin yadda gadonsa ya yi tsantsar kyau da bedsheet milk color, sai dai bai nuna ba. Toilet ya wuce ya ɗauro alwala ya fito. Tsalle Brady ya fara yi akan lallai sai ya bi shi. Bai Musa ba ya ɗauke shi. Da mamaki su Arif suke kallon shi, ya za a iya tafi da kare masallaci. Sai dai ba su yi magana ba. Sai da suka fito falon ƙasa ya ce da Brady ɗin ya zauna yana zuwa. Da ƙyar ya yarda ya zauna, su kuma suka nufi masallaci. Suna fita ita ma ta miƙe ta fice zuwa nata ɗakin. A falon sama ta haɗu da Imran. "Yauwa Rumsha, wajen ki zan je dama. Zan je gida ni da Jeli. Da na so mu tafi da ke amma Arif ya ce a'a, don haka ki kula da kanki sosai sai mun dawo." Okay ta amsa mishi da shi tare da yi mishi addu'ar Allah ya kai su lafiya. Amin ya amsa da shi ta wuce bedroom ɗinta, su kuma suka wuce. Har lokacin Jeli tana zazzaɓi, idan ta sha magani ya sauka an jima kaɗan kuma sa iya sake dawowa, amma dole haka zai ɗauke ta ba don ya so ba, sai dan ya je ya amsa kiran iyayensa. A ɓangaren su Lion kuwa, bayan sun yi sallar magriba da isha, tsayuwa Lion ya yi waje dan nesa da gidan nasu yana waya da TJ akan idan ya samu sauƙi ya taho mishi da Daɗin Rimsha nan Najeriya. Shi kuma Asif cikin gida ya je ya ɗauko mota ya fita. Arif kuma ya koma cikin gida don su je su ci abinci da Rimsha. Ya ga kwana biyu nan tana barci da wuri saboda su. Yana shigowa gida Brady ya fara yi mishi haushin ina Lion. Buɗe mishi gate ya tare da yi mishi nuni da hanyar inda Lion yake. Da yake ya san su kamshi suke bi, tsaf zai iya gano Lion ɗin, sai bai damu ba ya sake shi. Shi ma Lion ɗin fita yake so ya yi.
Shi yasa bai koma cikin gida ba, kuma ba da motar gida yake son fita ba. Ya sa a kawo mishi sabuwar mota, akwai abin da zai je dubawa ne da ya shafi aikinsa, sai dai fa da Ramsha yake son fitar, dan ita ce ta sa abin da yake nema ɗin. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.